Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 22 da 25.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To masu sauraro, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. A Najeriya, hukumar tarawa da raba kuɗaɗen haraji ta shata yadda za a ƙara wa masu riƙe da muƙaman siyasa albashi da kuma alawus da aƙalla kaso 114. Kotun tsarin mulkin Abrikos ta fitar da sunayen mutum biyar da suka cancanci tsayawa takara a zaɓen ƙasar a wata mai kamawa. A yau Talata ne Firayim Ministan Faransa Francois Bayrou zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa. To yanzu kuma ga labaran. Hukumar tarawa da raba kuɗaɗen haraji a Najeriya ta shata yadda za ta ƙara wa masu riƙe da muƙaman siyasa albashi da kuma alawus da aƙalla kaso 114. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a ƙasar NLC ke cewa naira 70,000 aka ware a matsayin mafi ƙanƙantar albashi san bata dace da ma'aikaci ba. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban abin da ya janyo ta da jijiyan wuyan tsakanin al'umma shine irin kai ruwa ranar da aka yi ta yi kan ƙarin albashi na naira 70,000 mafi karanci, wanda wasu gwamnoni ma ke nuna ba za su iya biya ba duk da tsada da wahalhalun rayuwar da ake ciki. Ga abin da wani ma'aikacin gwamnati Suhail Sani Mahmud ke cewa.
Maganan 70,000 da aka yi na ƙarin albashin ana ta fama, sannan su da dama can komai kwashewa suke daga cikin aljihun gwamnati. Wannan dai kawai halin shugabanni ne da muke da su da ba su san ya kamata, kansu kawai suka sani.
Ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC ta nuna ba za ta lamunci wannan ƙarin ba, kamar yadda sakataren tsare-tsarenta kuma da Nasir Kabir ya shaida.
Ai wannan zalunci ne a ce an musu wannan ƙari bayan mafi ƙanƙanta albashin ma'aikata a bai wuce 70,000 ba. A saboda haka wannan ba mu ji daɗin sa kuma ba za mu lamunta ba.
Na kuma zanta da Shu'aibu Idris Miƙati, ƙwararre kan harkan ci gaban ƙasa.
Albashi mafi karanci da na 30,000 an mai da shi 70,000, an ƙara kusan kashi 110. Kamata ya ƙara masu kamar ya kai kaso 250. A wato maimakon a ta cece ku ce, gara a jawo hankalin gwamnati ta ƙara ma mai ƙaramin ƙarfi nashi albashin.
Ƙungiyar kare hakkin jama'a Serap ta garzaya kotu don hana gwamnati aiwatar da wannan ƙari, kamar yadda mataimakin babban daraktan ta Kolawole Oluwadare ya tabbatar mun.
Serap has filed a lawsuit at the Federal High Court, Abuja, challenging the increase the salaries of political office holders.
Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ne ke nuna damuwa game da ƙaruwar bashin da ake bin ƙasar, inda ta ce a yanzu bashin na barazana ga bunƙasar tattalin arzikinta. Kakakin Majalisar Wakilai Abbas Tajuddin ne bayyana hakan jiya Litinin a yayin buɗe babban taron kwamitocin kula da asusun jama'a na ƙasashen yammacin Afirka na shekara-shekara karo na 11 a Abuja, babban birnin ƙasar. Tajudeen Abbas ya ce a halin da ake ciki yanzu bashin da ke kan Najeriya ya kai wani matsayi mai firgitarwa, inda yake kira da a gaggauta sauya tsarin karɓar lamuni domin gudun wuce makaɗi da rawa. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas a Najeriya PENGASSAN da ƙungiyar ƙwadago TUC sun goyi bayan ƙungiyar direbobin motocin dakon mai da iskar gas NUPENG a takun sakar da suke yi tsakaninta da Dangote, wanda a baya-bayan nan ya sanar da sayo motoci 4,000 da zai yi amfani da su don rarraba man fetur a sassan ƙasar. A wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar ta PENGASSAN Lumumba Okubawa ya fitar jiya Litinin, ƙungiyar ta zargi shugabannin matatar Dangote da hana sabbin direbobin da suka ɗauka shiga ƙungiyoyin ma'aikatan mai da iskar gas. A jiya dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gayyaci jami'an kamfanin Dangote da kuma na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas wato NUPENG da nufin shiga tsakani game da dambarwar da ɓangarorin biyu ke yi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ci gaba da kaman waɗanda ke sukan lamarinta, inda a wannan karan ta tsare mawallafin jaridar Le Courrier Ali Samana biyo bayan wani rubutu da ya yi na labari kan badakalar da ta mamaye hukumar kwastam ɗin ƙasar. Abdul Alhaji Sama, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Lalle kam abin da yake faruwa abu ne wanda yana ba da tsoro, amma mafi yawa idan ka duba, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ɗan ɓarya da sata dodawa ma da wari, to mafi yawa abin da ake samu.
Idan aka kirayi mutum ana tambaya a ina ne ya samu labarin wannan ko kuma wasu hujjoji gare shi na cewar wannan abin da yake waɗi da ko kuma ya wallafa abin ya tabbata. To idan ba a samu hujjoji ba gamsassu, shi ne yasa kake ga wani bi an tafi an bar baya da kura. Kenan nan ma ya dace ne ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan jaridu, ya kamata da Allah idan za a rubuta ko za a wallafa a san me ya kamata a tantance a wallafa ko kuma a samu a rubuta, ganin cewa muna cikin wani yanayi wanda yake ƙungiyoyinmu ko kuma ƙasashenmu suna samun barazana sosai. Kar a je masu neman hargitsa al'amura su samu su riƙa amfani da irin wannan labaru kuma har su samu su cimma burin da suke sa gaba. Kenan ya dace a ce su yan jaridu ya kamata a riƙa aiki da ƙwarewa da kuma sanin ya kamata dangance ga aikinsu.
Abdul Jalil Alhaji, ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar. A kamar kuwa makarantun firamare da sakandare sun fara komawa a faɗin ƙasar a cikin wani yanayi mai tsanani na tattalin arziki, ko da yake yankin da ke fama da 'yan aware ba a koma aji ba sakamakon yadda al'ummar yankin ke bin dokokin 'yan aware. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Kotun tsarin mulkin Ivory Coast ta fitar da sunayen mutane biyar da suka cancanci tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi cikin watan Oktoba mai zuwa. Amma daga cikin 'yan takarar babu Laurent Gbagbo, tsohon shugaban ƙasar da kuma ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDCI Tidjane Thiam. Shin koyaya tsarin ko kuma rashin tsayawar waɗannan mutane zai iya shafar ƙimar zaɓe? Nuhu Abdu Magaji masanin salon siyasar ƙasar ne, ga kuma abin da ya shaida mana.
Duk wani ɗan Abrikos ba zai taɓa mantawa da irin lokacin da Laurent Gbagbo ya yi mulki a wannan ƙasa ba. Aka shiga rikici, aka yi kisan al'umma, aka shiga yaƙin basasa. Duk da dai an kai shi kotun duniya, amma taɓargaza da aka aikata a lokacinsa, wannan magana ce ta kotoci na su ƙasa Abrikos. To shi kuma guda cewa wai yana da takardun zama ɗan ƙasa guda biyu, akwai na Faransa, akwai na ita ƙasar Cote d'Ivoire ɗin. Sai dole an jingina guda. To suka ce bai jingina da ita ba har lokaci ya ƙure. Wannan ma kuma daidai ne. To amma idan ana maganar dimokuraɗiyya a Abrikos, akwai matsaloli waɗanda duk wanda ya hau kake ganin zai yi ƙoƙarin sai ya tazarcewa ya tazarcewa. Haka shi Laurent Gbagbo ya yi, haka shi kan shi wato Alassane Ouattara yake nan yana yi. Wannan kuma ya saba ma dukkan tsari na dimokuraɗiyya.
Nuhu Abdu Magaji, masanin salon siyasar Ivory Coast. Ofishin shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai naɗa sabon firaminista nan da kwanaki 3 masu zuwa, bayan majalisar dokoki ta kori Francois Bayrou, kuma zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa a yau Talata. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa rahoto a kai.
'Yan majalisar dokokin Faransa sun kada kuri'ar yankan ƙauna wadda ta kawo ƙarshen gwamnatin Prime Minister Francois Bayrou a yammacin jiya Litinin. Tuni ofishin Macron ya sanar da shirin sanar da sabon Prime Minister wanda zai maye gurbin Bayrou nan da kwanaki masu zuwa, yayin da Francois ke shirin mika takardar ajiye aiki ga shugaban ƙasar a Talatar nan. Jam'iyyar RN ta masu tsatsauran ra'ayi da kuma masu sassaucin ra'ayi a ƙasar sun kira da a shirya kuri'ar gaggawa ta zaɓen 'yan majalisu domin tilastawa Macron yin murabus. Ko da yake a watan Agustan da ya gabata shugaban ya ce babu wani matsin lamba da zai sanya shi sauka daga mukaminsa har sai ya kammala wa'adin mulkin sa nan da shekarar 2027. Kafin kada masa ƙuri'ar yankan ƙaunar, Bayrou ya gabatar da jawabi mai ratsa zuciya a gaban majalisar dokokin ƙasar, inda a ciki ya bayyana shirinsa na zaftare kasafi a matsayin ceto ƙasar lura da yadda bashi ke mata barazana. Bayrou da ya shafe watanni 9 kacal a matsayin Prime Minister na shida ƙarƙashin shugabancin Macron da ya kama aiki a shekarar 2017, wanda a halin yanzu jam'iyyarsa ke fuskantar gagarumin rikicin siyasa.
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai kan kisan kiyashin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa a Gaza, tare kuma da hana isar da kayan agaji zuwa yankin. Shugaban hukumar Volker Turk ne ya bayyana hakan jiya Litinin, yana mai cewa Isra'ila za ta amsa tuhume-tuhumen yaƙi da cin zarafi a gaban kotun duniya ICJ. Karfe 7:10.
Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye Rukayya Abba Kabara ta shigo.
An gaishe ka, Abdulkadir, barkanmu da asuba.
To, barka.
To, ka san ana ci gaba da wasanni samun guraben shiga manyan gasanni na duniya da suka haɗar da cin kofin duniya da kuma kofin Afirka da sauransu.
Kin san da yake waɗannan wato gasanni da ake yi a nahiyoyi sun tafi hutu.
Kwarai da gaske. To, a yanzu bari mu duba ƙasashen da suka yi nasarar samun guraben shiga gasar cin kofin duniya wadda za a yi ta a baɗi. To, dama bisa al'adar gasar, kasan duk ƙasar da ke karɓar bakunci kai tsaye tana da tikiti. To, a bana kenan ƙasashe uku ne ke da tikiti na kai tsaye albarkacin karɓar bakuncin. Ƙasashen kusan haɗar da Amurka, Mexico da kuma Canada. To, wannan dai shine karan farko a tarihi da ƙasashe uku rigis suka taɓa haɗa hannu wajen karɓar bakuncin wannan gasa. Abdulkadir, yanzu haka dai ƙasashe 17 ne suka kai ga samun tikitin zuwa wannan gasa daga nahiyoyin duniya. To, kamar yadda na faɗa, a ƙasashen dai akwai Amurka, akwai Mexico da kuma Canada, sai Japan wadda ta samu nasarar samun wannan tikiti a ranar 20 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Akwai Iran wadda ita ma ta samu nata a ranar 25 ga watan Maris, sai Jordan da kuma Koriya ta Kudu, akwai kuma Uzbekistan da Australia, New Zealand da Argentina da Ecuador da kuma Uruguay, sai Paraguay da kuma Colombia. To, a nahiyar Afirka kuwa yanzu Morocco ce kaɗai ta samu gurbi, yayin da ake shirin karawa tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu, duk da dai ana fargabar yadda wannan
Kin san an ce a ranar Asabar ɗin makon da ta gabata ma Najeriya da ƙyar ta lallasa wato Rwanda da ci 1-0.
Kwarai da gaske. To, Najeriya da yake tana da maki 10 ne kacal ƙasa da Jamhuriyar Benin mai maki 11 kan teburin rukuninsu, yayin da Afirka ta Kudu ke da maki 16 rigis, kagaratar maki 6 kenan, abinda ke nufin cewa matuƙar Najeriya na buƙatar zuwa wannan gasa, to ya zama dole ta yi nasara a wannan wasa nasu mai zuwa.
Idan aka samu akasin haka, sai dai ta ci gaba da zama a
ci gaba da kallon su ko yayin da suke ƙasashen Amurka da Mexico da kuma Canada, ita tana Najeriya.
To, ya kamata Najeriya, tunda ana ganin ita ce babba ko kuma jigo a nahiyar Afirka, ya kamata a ce ta yi ƙoƙari.
Wato Abdulkadir, Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe kamar yadda ka faɗa a ɓangaren wasa, musamman ƙwallon ƙafa, amma yanzu ka san ƙwallon ƙafa babu wata ƙaramar ƙasa ko babbar ƙasa, tunda ba yadda za a yi ma idan irin haka muke kalla ka ce Jamhuriyar Benin za ta iya yin nasara sama da Najeriya. Amma sai gashi kuma ta faru. To, kamar yadda na gaya maka, ba wai gasar cin kofin duniya ce kaɗai ake buga wasannin neman gurbin shiga ba. Yanzu bari mu duba gasar cin kofin zakarun Turai, wato UEFA.
Na'am.
Amma na ga kuma kamar Hassan yana cewa lokaci ya yi, mai sauraro sai ya biyo mu ƙarfe 8 sai mu ji su kuma su wane ne za su kara a tsakaninsu.
An jima in kin dawo To, muna godiya, Rukayya. To madalla, kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Abbas Tajuddin ya koka akan yadda bashi yake ci gaba da yi wa ƙasar katutu, lamarin da ya ce yana barazana ga bunƙasar tattalin arzikinta. Tajuddin, wanda ya bayyana haka jiya Litinin a Abuja, ya ce bashin da ake bin Najeriya a yanzu ya kai wani matsayi mai ban tsoro, inda yake kira da a sake fasalin yadda ake karɓar rance a ƙasar. Akan haka ne Michael Kuduson ya tattauna da wani tsohon ɗan majalisar dokoki a ƙasar, Nasiru Garba Ɗantiye, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta gudana.
Ni wannan batu nashi ya bani mamaki. A yanzu, a lokacin da ake karɓar wannan basussuka, mu da ya zamanto cewar mun yi zamani da Obasanjo, kuma mun rufe idonmu mun biya bashi na wannan Paris Club ɗin da ake biyan Najeriya. Muka san kuma illar karɓo basussukan nan. Muka ce bashi ba abin kyama ba ne. Ya danganta da irin bashin da za a karɓo, da amfanin da za a yi da wannan bashin, da kuma ƙa'idojin da suke bin wannan bashin. Muka ce a wannan lokacin ma da Najeriya take karɓar bashi, babu buƙatar a karɓi waɗannan basussukan, saboda a lokacin nan muna samun kuɗin shigowa gwargwado daga man fetur da sauran hanyoyi wanda gwamnati take samun kuɗin shiga. Majalisa suka ce su suka ƙi fahimtar mu, suka ga gaskiya, suka ƙi ɗaukan gaskiyar nan, suka ce su abokan aikin shugaban ƙasa ne, ba abokan faɗa da. Muka ce a mu ba ta muka yi faɗa ba, abin da muka ce ku yi aikin ku tsakaninku da Allah.
To baka ganin yanzu sun yi karatun ta natsu ne har ma kakakin majalisar dokokin ƙasar ya fara kokawa akan yadda bashi wa ƙasar katutu?
Allah ya sa, Allah ya sa, duk da dai an ce zato zunubi ne. Allah ya sa ba don wataƙila shi ya sa muke, Michael, muke kashe da akan maganar siyasar Ubangida. Allah ya sa ba dan an taɓa mai gidansa ba ne. Ni wannan zato ne na wannan ra'ayina ne.
To wasu na cewan wajibi ne bashi idan har ana son abin ƙasa ƙasa. To ina kake ganin Najeriya ta gaza ne ta wajen tasarrafi a bashin da take karɓa?
A'a, ai babbar abin da yake musiba a ƙasar nan shine rashawa.
No.
Shine na yi magana cewar a toshe inda ake zubar da waɗannan kuɗaɗen shigowar. A magana ta gaskiya, ba ma buƙatar mu karɓo bashi saboda illarsa da muka sani. Ba ma so mu bai kamata mu karɓo bashi ba saboda kuɗaɗen nan da aka ce za a yi abubuwan da za a karɓo bashin nan da su su ne aka ce za a yi da kuɗaɗen nan da aka zare wannan tallafi. Ni ina so in gaya maka cewar babban illa ma, Michael, babban illa na waɗannan karɓo bashi kan shine a ƙa'idojin da suke tare da shi.
To masu na'am. To masu iya magana sun ce bashi hanji ne, haka ma masana na cewa babu ma yadda za a yi a ce ƙasa ba abinta bashi. To menene laifi a ciki?
Laifi shine na farko, duk ƙasashen da ake cewa suna cin bashi suna karɓo bashi ne su yi abubuwan da ido zai ganu, hannu zai taɓa, kuma wannan bashin da suka ciwo, abin da suka yi shi zai iya biyan bashin da suka karɓa.
To tunda da alama ana iya zuwa ma buƙatar amincewa da karɓar rance a majalisa, wace shawara kake da shi ga ainihin 'yan majalisar dokokin Najeriya?
Babbar shawara ta, Michael, ita ce guda ɗaya. Su yi aikin nan tsakaninsu da Allah, su yi aikin nan da kishin al'umman Najeriya, su yi aikin nan da kishin ƙasarsu, su yi kishin nan da tunanin amana da suka ɗauka.
To me yasa kake ganin 'yan majalisar ba sa tirjiya, ba sa nuna rashin amincewa akan duk wani abin da aka kawo gabansu, ko mai kyau ko mara kyau?
Cin hanci da rashawa da siyasar Ubangida.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable.
Na gode, Michael.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta yi tir da shirin gwamnatin ƙasar na ƙarawa masu riƙe da mukamman siyasa albashi da kuma alawus da zai kai kaso 114 bisa 100 kamar da yadda bayanai suka nuna. Wannan na zuwa ne a wani yanayi da NLC ke nuna rashin amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Ko me ra'ayinku a game da batun ƙara masu riƙe da mukamman siyasa kuɗaɗen albashi da na alawus a Najeriya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp alamar ƙari 234 7035663541 ko kuma kan saƙonni a shafinmu na Facebook.
To madalla, muna dakon ra'ayoyin naku, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Ilimi Hasken Rayuwa wanda Nura Ado Suleiman zan gabatar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. A wannan makon shirin ya yi tattaki ne zuwa Jamhuriyar Nijar, inda ya duba wani tsarin koyarwa na baiwa ɗalibai ƙarin horon ƙwarewa da kuma bita akan darussa masu wahala da ɗaliban makarantun boko ke ɗauka a lokacin hutu mai dogon zango. Shirin na Ilimi Hasken Rayuwa ya tattauna da masu ruwa da tsaki kan tasiri ko akasinsa dangane da wannan tsari na koyarwa, har ma da illar da hakan ka iya haifarwa ga kwakwalwar ɗaliban, duba da ƙarancin hutun da za su riƙa samu a maimakon sararawar da aka ba su damar yi bayan dogayen zangon karatu da suka kammala.
Au pâturage.
Kowane tsarin koyarwa na da nashi ƙalubale da ke sa ɗalibi kasa fahimtar darasin da yake ɗauka, saboda wasu dalilai da ka iya haɗawa da ko dai rashin fahimtar salon malami, ko rashin isasshen lokaci, ko yawan ɗalibai fiye da kima a ajujuwa, ko kuma rashin samun nutsuwa da dai sauransu. Wannan ce ta sanya wasu malamai shirya tsarin koyarwa a duk lokacin da makarantu suka tafi hutu mai dogon zango da ke ɗaukar aƙalla watanni 3 a Jamhuriyar Nijar. Malamai sun zaɓi wannan hanyar ce Domin baiwa ɗaliban nasu ƙarin horon ƙwarewa akan wasu darussa masu sarƙaƙiya, musamman waɗanda suka shafi kimiyya da kuma falsafa. Dangane da wannan batu, shirin Ilimi Hasken Rayuwa ya fara ne da tuntuɓar ɗalibai da kansu domin jin ra'ayinsu a kan wannan dabara ta ware ƙarin lokacin ɗaukar darasa a yayin da suke hutu. Ga kuma abin da Abdullatif Mamman Musbahu da abokiyar karatunsa ke cewa.
Eh, cours de vacances kin da muke yi bisa kan math ne. Dalilin kwa sabida bara ha'a ne ta kare, akwai ba mu ga chapitre wajen biyu zuwa uku. Wanda mu zo mu yi rattraper, tunda dai class examen ne za mu shiga. Kuma bayan da za a yi mu shiga allo da matsala ba mu gaba baya mu je mu tarki gaba. Shi yasa muka kama jiki, muka waɗi ma uwayenmu, su ma suka ba mu ƙwarin gwiwa, suka yi niyya za su biya mana. Mu kuma za mu mai da hankali, mun ɗau niyya za mu mai da hankali mu zo mi saboda Allah ya taimake mu samu bakke wannan. Muna shiga ƙarfe 9 a tashi zuwa 12:30. Alhamdulillah muna gane.
Nana Malika Isuf Salim. Ina ɗaukan darasi gaskiya. Darasin da ake mana yanzu yayi sosai wallahi, tsarin yayi daidai. Muna tambayoyi kuma in muka yi tambayoyi yana son haka, yana gyaggyara mana sosai da sosai. Ya ma isa mun kaiwan tambayoyi wallahi.
To ganin irin yadda ake ganin tasirin wannan tsari wajen bunƙasar ilimin ɗaliban da ke halartar ajujuwan bitar da aka ware a lokutan hutu, ya sa iyaye ke yabawa, kamar yadda Ma'arufi Hamidu ya bayyana.
Eh to, mu sauyin da muka gano turowa yara ga uwaye ba irin na baya ba ne, dan a yanzu a wannan santarkin wajen mutum 300 ne suka wa. Ni da nake ma magana malamin makaranta ne, kenan na san da cours de vacances ko cours de rattrapage ko wani cours de maison, kowa ya san yana da muhimmanci ga yaro, tunda yana ba shi kuzarin baɗi da an fara ajin abubuwan déjà an sa shi déjà dans le bain, kenan yana cikin kan hanyar samun gabatar da karatu a wannan shekara. A turo yara, an leƙa ba wani kuɗi ba ne ake kashe yadda yawa, kalilan ɗan abu ne suke tambaya, jika 3 ci jika 5. To yaron ka ko da yayi zaman banza da marece, in ma makaranta ya ta yake yanda sahe ya ƙoƙarin ya zo, duka ƙarin ci gaba ne kuma.
To malamai dai su ne ƙashin bayan wannan dabara ta baiwa ɗalibai ƙarin horon ƙwarewa akan muhimman darussa musamman na kimiyya a jamhuriyar Nijar. Guda daga cikinsu kuma, Sa'idu Hassan, ya fara ne da bayyana dalilin da ya sa ƙoƙarin da suke yi ya ɗore.
Inda ka ga an jama'a ana abu, lalle yana da babban muhimmanci, tunda yana sawa a ɗan zabar su da yara su zamanto ba su manta kwata-kwata da bancin lakwalkin ba, kuma kaman dai tilawa ce ake musu, kuma wa'insu kaman ana shirya su bisa aji na gaba da za su shiga nan, daga sun zo ba za su sha wahala ba. To amma muna gani, kasan komi ana tsara shi ne da daidai ƙwalluwa da daidai yadda ɗan adam ya kamata ya rayu da aikin da ya kamata ya da lokacin da ya kamata ya huta. Shi yanzu ka ɗauka wannan babban hutu don a ba ɗalibai damar su huta ne, akwai aikace-aikace da ya kamata matasa su yi su kama uwaye, kuma su samu lokacin hutu, su samu lokacin zumunci, kamar karantaswa ta cikin hutun. Muna ganin kamar ta wani fanni yana gajiye yaran da yawa. To a matsayin na masu bibiyar karantu, yana da kyau aika yin shi, amma kal yayi yawa.
Duk da cewar akwai waɗanda ke ganin ana tauyewa ɗaliban hakkin samun isasshen hutu, da dama daga cikin malaman makarantun na da ra'ayin idan hutu ya yi yawa, to fa kwakwalwar ɗalibi na iya yin barci, kamar yadda Inspector Kulubali Muhammad ke cewa.
Yaro in aka sa shi hutun nan na makaranta wajen wata 3, ƙwaƙwalwar shi tana iya yin barci, ya mance abin da aka koya mishi ma, shi ko wani abu mai mahimmanci yana jiran shi a gaba.
Kenan a ganin ku tunatarwa tana da fa'ida?
Lalle tana da fa'ida, tunda in ka diba yawanci abin da ake tunatar da su abin da ba su gane ba ne a baya. A lokacin makaranta ga lokacin yana da kananci, ga yawan yara da sauransu. To yanzu kuma sai a tuna musu, a tambaye su menene ba ku gane ba, sai a tunatar da su abin da ba su gane ba don a shirya su shekara mai zuwa. Inda ba su gane ba sosai shi ake yi, irin su mat, lissahi kenan, da su turanci wannan, sai a gama da su Ingilishi da fizik. Aka ce lissahi yana fizik ma tana tare da su, yawanci a kansu ne ake yi kenan. Kuma shi yana da muhimmanci da dama, tunda a wannan lokacin da za a kiraye su a tunatar da su a musu tilawa wannan, A lokacin ne za su samu su cuɗu da wa'ansu yaran da ba su sani ba, su koyi wani abin da a makarantar ba a koya musu yawanci. Shi wannan daman karatu na lokacin hutu, ai lokacin nashi kalilan ne, sai a ɗauka inda sahe ne, sai lokacin da yaro ya yi tashi daga barcin shi ya huta ya yi sallah shi abin da yake yi daga 10 zuwa 12 ko daga 8 zuwa 10, bai huce awa 2 a wuni, kuma a cikin satin ma bai huce kwana 2.
Ko yaya masana halayyar ɗan adam ke kallon wannan tsari da wasu ke muhawara kan dacewa ko akasin hakan wajen aiwatar da shi? Abdulkadir Bukari mai nazari ne kan ɗabi'un ɗalibai kuma malami a makarantar horas da malamai da ke garin Zandar.
Karatu da ake karawa a lokacin hutun wannan, ya kamata masu yin shi su san akwai yanayin da ya kamata a yi shi, a ringa tsara shi babu matsawa sosai, saboda ɗalibai su samu a cikin shi ma ana yin shi ma su samu lokacin hutu, su samu lokacin annashuwa. Wani mai neman aikin hannu ya je ya ƙaru da shi, su taimaka ma iyayensu ayyuka a gida, a gonaki da sauransu.
Bayan koma makaranta ana ga gajiya a tare da su.
Eh, gaskiya akwai wasu suke koma makaranta da hazaƙa saboda sun ƙaru ƙwarai da wannan karatun da aka koya musu, horon da aka musu a cikin hutu. Kuma akwai wasu zaka ga sun je da gajiya. Me yasa da gajiya? Saboda kenan kamar yadda na waɗi ɗazu, ba a ba su lokacin hutu ba sosai. Kenan an cushe ƙwallo su, kenan in sun zo kawai da gajiya za su zo. Inda shi yaro duk da ga amfanin da ake ba yara, ilimin da ake ba yara, ana amfani da yanayin hankalin yaro, yanayin ƙwallo shi, yanayin abin da yake iya ɗauka. Kenan shi yasa kenan lokacin da ake tsara wannan, a tsara shi babu matsatsi, a tsakaitar da shi, a ba yaro lokacin wannan nashi kamar na haɗi na hutun shi, na annashuwa, na cuɗaya a gida.
Kama a tsarin koyarwa, wani irin lokaci ne kamata a ba su a ƙa'ida kai huce awa nawa ko minti?
In son samu.